Wannan abin da yake faruwa na rashin tabbas da rashin samun adalci da ƙasashe suke fatan samu a hukumomi na ƙungiyoyin duniya irin wannan misali, yana haskaka abubuwa wanda suke na sarayar da gwiwa da kuma rashin yaƙini.
Kwarai da gaske.
A baya-bayan nan abin da muke ji shine cewar ƙasar Burkina, Mali da Niger sun ayyana ficewarsu daga cikin ƙungiyar Ba ECOWAS ba.
ECOWAS. Wanne?
ICC.
Ok, ICC.
International Criminal Court.
Criminal Court.
Wato kotun hukunta manyan laifuffuka ta duniya.
hukunta manyan Ta duniya.
Waɗannan ƙasashe sun ayyana cewar za su fice daga cikin ƙungiyar saboda ana mayashe da wasu 'ya'yan mowa, wasu kuma 'ya'yan bora.
Kwarai da gaske.
Alhalin an zo gabar da duniya take fatan ganin cewar an yi adalci daidai da daidai. To kaga kenan idan wasu za su yi abin da suka ga dama, kuma su samu ƙarin goyon baya, cewar su yi komai ba komai ba, wasu kuma in sun yi koda abin da watakila misali a ce laifi laifi ne.
wasu kuma su yi, wasu sun yi kuma Ko ruwa suka fada ma sai a ce sun tada kura.
ko ruwa suka fada Sai a ce sun tada kura. To kaga za a kai ga irin wannan jillin kenan. To amma fitar Burkina, Mali da Niger daga ICC me yake haskawa?
A to ai wannan su idan kika duba Mali da Burkina Faso, ai kaman ƙara jaddada irin matakin da suka ɗauka ne, saboda sun saka ɗanban irin wannan ficewar daga ƙungiya ta lokacin da aka yi takaddama daga ECOWAS, kuma sun riga sun sani cewa fitar tana nuna cewa sun rasa yaƙini da confidence da aminci da yadda ita ICC ɗin take aikata ayyukanta. Kuma tunda in kika dubi irin abubuwan da Benjamin Netanyahu suke a duniya, a ɗaurawa Isra'ila layar ma tana aikata laifukan kisan kiyashi, abin ya gagara. Tunda in kika duba ko ICC ɗin ta ce har yanzu ba a kai kadamin da za a rataya wa Isra'ila wannan laya ba. Saboda haka Burkina Faso da Mali da Niger sun ga cewa kawai zama a cikin ko ƙungiya ta ICC baya da wani tasiri, ɓata lokaci ne. Wanda kuma na yi imani akwai ƙasashe da yawa da za su kalli abin ta irin mahangar da waɗannan ƙasashen suka kalla, saboda ita kanta ICC ɗin babu justice a ciki, saboda an ce hukuma ce ko kotu ta hukunta manyan laifuffuka. Duk irin waɗannan manyan laifuffukan, akwai laifuffukan da suka wuce kisan kiyashi na genocide irin wanda Isra'ila take akan 'yan Falasɗinu mai aka yi. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake in an tsaya an duba, abu ne wanda yake dole ne a kalle shi da idon basira. Saboda duk wannan zaman da ake a taron Majalisar Ɗinkin Duniya, na faɗa na ce talking shop ne, kantin hira ne. Kuma su kansu waɗanda suka halarci wannan taron sun san akwai kuskunda a cikin tafiya. Kuma duk mai bibiyar harkokin diplomasiya irin wannan yanayi ya san babu wani hope, babu wani kyakkyawan fata da za a riƙe. Shi yasa kika ga har yanzu na zama skeptical, ba ni da wani kyakkyawan fata akan wannan abu. Kuma ko gobe aka sake zama, kai ko ta aka rattaba hannu, in duk ƙasashen 150 sun yarda da sovereignty din ita Palestine cewa an ba ta cikakken yanci, to ni ban yarda da cewa za a mutunta dokokin da za a aiwatar da cikakken yancin da duniya za ta yadda. In mun daina jiyawa, babu wani lokaci da Isra'ila ta kai hari da jirginta na yaƙi da bamabamanta da sojojinta na ƙasa da sojojinta na ruwa da sojojinta na sama da suka kai air strike, ya zamanto kuma ƙasar Palestine ba ta kuka na cin iyaka ba, ba ta kuka na mamaya ba, ba ta kuka na kafa settlements ba na gurare na kama wuri zauna na Yahudawa, ko kuma ita a hana mata ire-iren irin waɗannan damar. To ai mun san yancin ba zai tabbata ba, kuma yana da wahalar gaske. Isra'ila, na faɗa nana ta, ba za ta taɓa mutunta duk wata doka da za a yi a wannan zaman da ake na Majalisar Ɗinkin Duniya na karo na 80. Ai su ne 'yan mowa ɗin da kike faɗa, su kuma 'yan bora ɗin ai waɗannan da ake zalunta ne, su ne 'yan boran da ake magana. Sannan kuma ita Majalisar Ɗinkin Duniya, ban yi mamaki na wannan yanayin da duniya ta samu kanta ba, yanayi na rashin daidaito da adalci, babu equity and justice a conduct in United Nations ta yadda suke gabatar da ayyukansu. Dama kuma lokacin da yaƙin cacar baka zo ƙarshe sakamakon rugujewar rusasshe tarayyar Soviet lokacin Gorbachev, Na yi rubutu a jaridu daban-daban, har a jaridar Triumph Publishing Company, na yi a jaridar Democrat, na yi a New Nigeria, na yi a Reporter. Nake cewa yanzu ne za a ga sauyi na tsarin yadda duniya take tafiya. An yi ƙaura daga doron abin da ake kira bipolar international system, tsarin da ƙasashe guda biyu suke da girman iko a tsakaninsu. Tunda an koma unipolar international system, tsarin da ƙasa guda ce ke faɗa a ci, to bango mai ƙarfi da ya zube, ƙasashen duk da suka jingina don neman sa'ida ga babban bangon gabas a ƙarƙashin rusasshen tarayyar Soviet Union da shugabannin da suka rabu da bangon, bangon da ya faɗi yanzu ta kansu za su. Kuma abubuwan da ya samu irin su Muammar Gaddafi babbar shaida ce. Lokacin da ana ɗanyen ganye tsakanin Gaddafi da Rasha, ana jin tsoron Rasha, an kau da kai akan abubuwan da yake. Kuma yana ɗaya daga cikin wanda ya ɗauko gyauran manufofi akan Larabawa, irin wanda Jamal Abdul Nasir ya so a yi a Egypt a shekara ta 1956. Wannan tsari na Pan-Arabism, da Larabawan wannan yankin za su tsaya su kalli irin abin da Jamal ya faɗa a wannan lokaci, caye ku zo mu haɗa kanmu, mu tabbatar da 'yancinmu, mu tabbatar da asalinmu, mu tabbatar da gadonmu, mu tabbatar da duk irin abin da muka yi, mu san 'yancinmu, amma bai samu haɗin kai ba. Haka kuma shi ma Gaddafi da ya zo da wannan tsarin, alaƙarsa da Rasha ta sa aka saurara. Bayan Rashan ta ruguje, me ya faru da Gaddafi? To duk wannan abubuwan da ake faɗa, rashin haɗin kan ƙasashen Larabawa manya masu tasiri wanda za su iya amfani da ƙwancinsu ta fuskar diplomasiya su amo aji su a ɗauki matakin, to su ne magoya bayan waɗanda su kuma ba su yadda a samu adalci ba.
Yanzu idan Burkina, Mali da
Niger.
Niger suka fice ga baki ɗaya, me ake tsammanin kuma zai kasance abu na biyo baya a kan shugabannin waɗannan ƙasashen, tun da dama asali shugabanninsu sun yi bore daga bin tsarin tafarkin dimokuraɗiyya? Gaba ɗaya ƙasashen sojoji ne suka hamɓarar da gwamnati, suka karɓi ragama. To kuma ana jiyo labarai na cewar akwai salo na tafiyar da mulkin kama karya a cikin su waɗannan ƙasashe guda uku. To kenan sun hango cewar akwai wani abu da ka iya zuwa a gaba, tunda yawanci hakan ta zama kusan al'ada a ce shugaba an same shi da laifin take hakkokin ɗan adam da sauransu, saboda ba a kan tafarkin demokradiyya.
Na farko, abin da suka kalla yau, ICC ta zama ba ta da wani amfani, inda ta fuskar yadda ake kallon ya kamata ta gudanar da tsari na hukuncin waɗanda suka zama azzaluman duniya, wanda zaluncin ya fito ƙarara fiye da yankan shakku, kuma ba abin da aka yi a kansu. Sannan kuma na biyu, za su tsammaci cewa za su samu matsin lamba na musgunawa da ake saboda yanke alaka da wargoyin su Faransa. Na tabbata na ɗaya daga cikin abin da ya asasa musu rashin security a yankin Sahel. Kin ga matsaloli ne goma da goma.
To ganin cewar har yanzu ba a samu an lallaso su waɗannan ƙasashe sun dawo ga baki ɗaya cikin ECOWAS ba.
Inda suka fice.
Sun kuma fice daga ƙungiyarsu ta can Sahel, misali AES, kuma yanzu gashi za su fice daga cikin ICC.
ICC.
Akwai wata dabara da za a amfani da ita ne wajen lallabo su su dawo, duk da cewar kasancewa a cikin ƙungiya ganin dama ne?
Eh, ai abubuwa da ake za a lallabo. Idan mutum ka san menene dalilinsa na barin gidan da ya tashi ko inda ya zama gida a gurin shi, tunda membership ne, voluntary engagement ne, wani abu ne na sa kai, to sai a yi amfani da matakai na diplomasiya, shi ma ba da nuna kurarin zare idanu ba. Su super powers ɗin nan, babban matsalar da ta sa in an samu baraka baraka take wahalar gyarawa ne ma suke su gyara da zare idanu, wanda ba haka ya kamata ba. Sai an nuna maka cewa kai duk wannan fafukar da kake baka wuce yanzu mu laƙume ka ba cikin kankanin lokaci. To ya ba za ka tunzura wanda kake neman ya dawo ya bi ka ba? Amma appeasement ake ne, lallashi da kuma ɗaukar wasu matakai da za a ga cewa su waɗannan ƙasashen sun yadda abin da suke so, kuma a nuna musu Su yadda da gaske ne, a nuna musu suna da sovereignty ɗinsu, suna da 'yancinsu, babu wata tsangwama, babu wata tsoma baki, babu wani kutse a cikin harkokin siyasar ƙasarsu ko harkokin gudanar da mulkin ƙasarsu, ko a wace irin gwamnati ake tafiya a ƙasashen nasu. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za a bi ta hanyar lalama a nuna musu, kuma a nuna musu ba in principles kaɗai ba, a nuna musu ma in practice, a gwada a gani, a yi shi a zahiri, ba a yi shi haka kawai ba. In ba hakan aka yi batu, gaskiyar magana sun daɗe, saboda dalili yanzu abin da suke gani irin matakin da ne da suka ɗauka ta in ta yi ruwa rijiya, in ma ta yi ma menene, su sun yarda da wannan saboda sun kai iya wuya. Kuma tun lokacin da aka ce sun yi wa Faransa bara'a dice, ba su sake zamun zama. Lokacin da aka kori jakadan ƙasar Faransa daga Yamai, na yi program na faɗa ko a cikin wannan majalisi kan cewa to yanzu ne aka sake ballo ruwan wata sabuwar rigima da za a jefa Nijar a cikin wani yanayi, kuma a daidai lokacin da Nijar ɗin kanta take fuskantar matsaloli na tsaro, banda waɗanda suke da alaka da yankin Sahel, matsalolin da suka shafi hata Boko Haram ɗin nan da ake magana. Tun da kika kalli matsalolin Boko Haram da inda Boko Haram take illa, ba Najeriya kaɗai ba ne, Najeriya, Kamaru ne da ita haɗa Chadi da kuma jamhuriyar Nijar. To duk wata matsala da za a samu ta fuskar tsaro, duk wani abu da za a samu na tabbatar da tsaro a yankin nan na Lake Chad, rundunar sojoji na African Multinational Force me hana ta aiki? Saboda wasu daga cikin ƙasashen, in kika duba Faransa, tana meddling, ta yi ruwa ta yi tsaki, ta yi kutse a cikin hana ruwa gudun matsalolin da suke fuskantar yankin Sahel da kuma matsalolin da suke kwaranyowa cikin irin ƙasashen da muke kusa-kusa da su. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake su sun yi ne dai a matsayin su nuna su suna da yanci, saboda zama ƙungiya voluntary ne, abu ne na sa kai, ba taɓa tarsasa ka ba a ce ka zo ka shiga ƙungiya don bata zama dole ba.
Mita 93.1 a zangon FM, masu sauraro, za mu buɗe layin waya mu kasance tare da ku a tsarin na faɗin ra'ayi don mu ji gudunmawar da za ku bayar a cikin shirin namu na yau. 0902064460959 da kuma 02064460957, sai 02064460958 da kuma 02064460959. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai tsaye kuna alaika salamu ta Khadija da Babai.
Na'am.
Sai tsaye kuna tare da na Baballe dan madan karamar hukumar Geza.
To muna tare da kai na Baballe.
To ni yanzu tambayar da zan yi game da wannan taron da za a yi. Shin idan suka haɗe kai wannan Larabawan, ana ganin za a iya samun wannan faɗan, za a samu daidaituwarsa ko kuwa? Sannan kuma tambaya ta ta biyu. Kamar 'yan siyasan nan namu, in aka haɗe kan mu su gaba ɗaya, shin talaka zai samu farin ciki sosai ne ko kuwa? Amma za ka ji kowanne yana ƙalubalantar ɗan uwansa. Na Baballe ɗan madan karamar hukumar Geza.
To kai na Baballe ɗan madan ka kawo batutuwa wanda ba su kama da juna ba. Saboda magana ce muke na abin da ya shafi saman da ake a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Shi yasa kullum abin da muke gaya ma sauraro, ga duk wanda zai kawo fatawa ko tambaya, ya tambaya a hurumin da muke tattauna. In waccan tambaya ta biyu ta zo a daidai lokacin da batu makamancin irin wannan ya zo teburin mu, ta sai ka tambaya, to a je tambayar ka ta biyu. Tambayar ka ta farko anan ita ce, ai kullum matsalar da ake faɗa ta hana ruwa gudu a yankin Gabas ta Tsakiya matsalar rashin haɗin kai ce. Kuma inda za su haɗa kan nasu, kuma su haɗa kan da gaske, su kuma nuna a gwaje, su kuma aiwatar a zahiri, za a iya samun sauƙi. Mu je wajen mu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tara suru da baba shi ne muku fatan alkhairi.
To madalla, wa ke kan layi?
Abdullahi mai kafa daga Malama, ina kiran kai tsaye daga nan dan zoman jihar Jigawa a halin yanzu.
Na'am.
Ni abin da zan ce anan sai dai mu al'ummar musulmi ci gaba da cewa wayannan mutane addu'a, Allah ya kawo mu mafita ta inda ba sa tsammani.
Amin.
Saboda kawai da baba ya hasashe, dukkan wata tattauna da za a yi irin wannan ba ta haifar da wani ɗa mai ido, ko ba haka bane?
Kuma kamar da Allah ya sanar da mu, mutane wanda ba a yin alkawari da su ko yayi ba sa riƙe alkawari, ba san muhimmancin sa ba, ko da sun amince za su kai shi zuwa wani lokaci. Saboda sai da mu tafi da addu'a Allah ya kawo musu mafita da ba sa tsammani.
Amin ya Allah. To muna godiya. Mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa ta Rasulu, Allah ya kara muku lafiya.
To Allahumma amin. Amin ya Allah.
Mai magana Najib Ibrahim Gawa. To sai nake ganin kamar a yanzu Baba Bashi baya kallon al'amarin a wannan cewa a yi ƙasa biyu ɗin nan masu makotaka domin zaman da zaman lafiya, kamar kawar da hankali ne ake so a yi, domin ana ruwa ya ci makaɗi, su kuma suna gagga taki. Ya kamata a ce an kawo waɗannan ɗauki da cewa tuhume-tuhumen da ake wasu kansu manyan ƙasashe da ƙasashen da suka kawo da kansu ake ta cin zarafin waɗannan al'ummar, a kawo ƙarshen abin. In ya so shekara mai zuwa a tattauna man akan wannan magana ta ƙasashe. Amma kawai an kawar da kai, kawai an bar mazancen cewa su ya rayuwarsu da ransu. Ai ina gani ai sai da rai ma za a samu wata ƙasa a yi mulkin ta.
Kwarai da gaske.
Ina ganin kamar abin zama kamar kawai sun canja wa duniya fasali ne ta fuskar wannan ajandar ƙasashe. Amma ƙasashe irin su Saudiya su ya dace cewa su tsaya ɗin kamar yadda ka faɗa ba ba. Kuma na ji daɗin wannan rubutu da kai musu, wannan makala da ka rubuta a ƙasashen Laraba kuma, amma na san ko an kai ta gaban Sarki Salman na Saudiya, wallahi zai soke ta, ba zai karanta.
Ya ƙwarai da gaske, gaskiya ne.
To Allah Ubangiji saka da alheri.
To mun gode. Ibrahim Duka yayi dubi mai kyau ƙwarai da gaske, kuma gudunmuwarsa tana da muhimmanci.
A gurguje saboda yanayi na lokaci. Wannan ba shine zama na farko da ita Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi ba akan matsaloli da suka shafi Falasɗina da kuma mahukuntan Isra'ila. Wannan ita ce shekara ta biyu. Me bara ta yi?
Bare bana.
Bare bana.
Eh, ai shine ai abin da nake faɗa ɗin kenan.
To amma kuma ai bana ta sha bamban da abin da aka gani a bara.
Babu wani
Saboda abubuwa na taƙidin a ƙaddamar da kisan kiyashi, kamar yadda duniya ta yi amanna cewa Isra'ila tana ƙaddamar da kisan kiyashi da ƙoƙarin kauda jinsi na Falasɗinawa, ya bayyana a ƙarara. Babu wani shakku a ciki.
A to ai ko da sun yi bayani ko ba su bayani ba, mai kallon duniya da abin da duniya take tafa da shi ya faɗa, ya tabbatar da haka din. Kuma da aka tabbatar da haka ɗin nan, me aka yi shine babban alamar tambayar da aka sa.
Misali yanzu
kamar yadda wancan na ɗazu da ya yi magana, akwai senses a cikin maganarsa. Ya ce ai ba wai magana two state solutions nan da ake magana ba. A daidai lokacin da ake zama Majalisar Ɗinkin Duniya ɗazu da na faɗa, a daidai lokacin da kuma ake kaiwa Isra'ila take kaiwa Palestine hari. To ya za ka yi drawing in parallel a tsakanin wannan abubuwan guda biyu? Kowa ya sani in ka kalli wannan abun a yadda nake nuna, to kai ka san babu kyakkyawan niyya a cikin wannan tafiyar da ake.
Idan Trump ya zo gabatar da jawabinsa, wanda ake hasashen cewar jawabin nasa abinda zai fito daga ciki ba komai ba ne face nuna rashin goyon baya ga shi wannan kuduri na tabbatar da ƙasashe biyu masu cikakken 'yanci.
Kuma Abin da zai ƙara biyo baya a nan shine, tunda ya zame masa tsara duk lokacin da aka yi maganar matsalar Palestine da Isra'ila, abin da zai fito daga bakin Trump ba canja yake ba.
to sai kuma me?
Kuma ina da yaƙini yanzu masu yayi magana zai ɗauko Hamas ya kafa ta a matsayin hujja, ya magana ta'addanci. Ta'addancin nan zai magana a kan shi, a nan zai daɗe yana nuna cewa ga abubuwan da ake ciki, ya kuma ƙoƙarin wanke Isra'ila akan cewa wai kare kanta take. To kin ga duk magana guda ɗaya ce, kuma babu wani jawabi da shi Donald Trump zan yi tsammani zai yi na koda da ƙwayar zarra ne ya nuna laifin da Isra'ila take.
To
Zai jaddada goyon bayansa ga Isra'ila, ko da kai tsaye ko ba kai tsaye.
To yanzu dai zauren ya dawo da zama, kuma lokaci ya cin mana.
To ai muna da gobe ai.
don haka Muna da gobe.
Insha Allah.
Abinda yake da akwai, insha Allah gobe sai mu zo mu karasa tattauna shi a cikin shirin na Mu Tattauna. Godiya matuƙa ga Masu sauraro da ake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mita 93.1 zangon FM, sai kuma masu kasancewa tare da mu a shafukanmu na sadar da zumunta, Arewa Radio 93.1, da kuma shafinmu na TikTok ta Rasulu Mai Yarbata. Muna godiya ƙwarai da gaske, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe.
To muna godiya, kuma ina so in yi amfani da wannan dama in yi wa abokina, amini na, dan uwan shine Alhaji Musa Yusuf Muhammad Tarauni, wanda a ranar Asabar shi ma ake bikin 'yar Bint wadda ake cewa Tasme a nan masallacin Alfurkan da ƙarfe 11 na safe. Yadda kuma nake so in jaddada irin wannan farin cikin ga 'yar Samira Muhammad Mahabu wadda take fage layin Malam Mutakawa, da ita ma nan da kwanaki guda 3 za ta amarci da angonta. Allah ya sa a yi da mu, Allah ya sa mu ga wannan lokaci.
Allah sanya alkhairi.
Kwarai, na ga saƙon superintendent ɗin ɗan sanda Baba Gana daga nan depot na NNPC Kano. Sannan na karkare da Jamila da Amina 'yan kaba masu kujerar dindindin bisa.
To ma assalamu sauraro, sai gobe idan Allah ya kai mu.